Kowa kafin ya buɗe muryarsa mai amsa amo ya ce, "Khalilu, da kanka za ka yi bayanin abin da ke faruwa daga farko." Ba inda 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 Khalil ya sake koro masa bayanin komai tare da hukuncin da Modibo ya yanke masa, ya ɗora da faɗin, "Na aikata babban kuskure kuma na amsa laifina, na kuma karɓi hukuncin Andi. Zan yi nesa da nan kuma ba zan taɓa bari maganar ta fita ba, bare su san sunan Zabira ma ya ɓaci. Na yi alƙawari daga lokacin nan zan fita, zan aje sunana na Zabira don kada ma gaba na yi abin da zai kawo ɓatanci a gare ku." Kafin ya ƙarasa, cikin firgici Ummi ta yi saurin zubewa ƙasa tana cewa, "Allah ya taimaki Andi, don Allah Andi ka tausaya, ya tausaya a sauƙaƙa wa Khalil tsaurin hukuncin da aka yi masa, a raba sa da sunansa da zuri'arsa, in dai akan laifin wannan yarinyar ne Andi, a ba sa dama ya yi mata saki uku bayan an cire cikin." Maganar Ummin ya sa Andi ɗagowa ya kalli Modibo. Modibon ya yi saurin ƙasa da kai yana cewa, "A yi mata afuwa Andi, uwa ce da ke cikin firgicin rabuwa da ɗanta." Kallonsa Andin ya sake yi, hakan ya sa shi yin shiru yana cewa, "Allah ya huci zuciyar Andi da kuma abin da Aishatu ta faɗa." Kallonta Andi ya yi tare da kallon Baba Jamila ya ce, "Aishatu, matsayinki na mahaifiya kike son a cutar da 'yar wata saboda naki ɗan, wannan ba adalcin Andi ba ne." Kallon Baba Jamila ya yi cikin sautin da ya sa ta ruɗewa, ƙafafuwanta suka ɗauki rawa ya ce, "Kin zo neman adalci kuma an baki adalci. Kin aminta da auren ‘yarki, don haka ‘yarki za ta yi zaman aure bayan mun yi bincike akan auren. Za ki bar ‘yarki a nan kuma za ta zauna a cikin gata da aminci, za ta raini cikinta a hannun matar ɗan uwansa Mahmud Zabira. Bayan haihuwarta an ba wa mahaifiyarsa halak malak, sai mu sake ɗaura masa aure. Aishatu, kina son kashe abin da ke cikin tun bai zo duniya ba, ko ke ce za ki rainansa kuma ke ce ko ke to ke ce za ki rainansa har girmansa bayan zuwansa duniya an mallaka miki shi halak malak." Mahmud, faɗan sunansa ya faɗa da sautinsa. Sai a lokacin fa Mahmud ya ɗauke idanunsa daga kan Khalil da Amatu saboda jin a hannunsa yarinyar za ta yi rainon cikin da bai gama yadda ma da akwai sa ba, saboda a duniya shine ya fi kowa sanin wannan ba halin Khalil ba ne ba. Ya kalli inda Andi ya kira sunansa, ya taso cikin nutsuwarsa da ke ƙara wa Andi ɗin ganin kwarjininsa, ya ƙaraso ya tsaya a gaban Andi tare da sauke kansa a cikin girmamawa ya ce, "Allah ya ƙara wa Andi tsawon rai." Kada ku manta masu sauraro, ku dinga danna mana subscribe da alaman ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Matar ɗan uwanka za ta zauna a hannun matarka har tsawon lokacin da za ta haihu. Cikinta, cinta da shanta duk na hannunka, ciwonta da maganinta na damƙa su duka a hannunka da kuma na matarka. Na damƙa maka tsaron lafiyarta da na abin da ke cikinta saboda Aishatu ta tabbatar mana da Amatullah da abin da ke cikinta na cikin haɗari a hannunsu. Don haka kai ne kawai wanda na yarda da shi na baka amanarsu a hannunka. Shiru ya yi bai motsa ba saboda abin da Andin ya faɗa ya zo da wani al'amari ne ba da kansa ya jima ya kasa ɗauka. Barauniya a gidansa, ta yaya zai iya bari wannan yarinyar ta zauna a cikin inda yake rayuwa? Khalil ɗin ma har yanzu ya kasa yarda da shi ɗin ne uban cikin wannan yarinyar. A hankali ya ɗan ɗago ya kalli gefen da take tsaye riƙe da rigar Khalil saboda zuwa lokacin ta fara firgita da abin da ke faruwa. Jin hukuncin da aka yanke wa Khalil daga farko ta ji ba za ta iya bari ta zama sanadiyar ɓatawarsa da kuma rabuwansa da iyayensa ba. Sai ga zuwan wannan Andin wanda ganinsa kawai ma ya sa ta ji tsoro da firgici ya kama ta. Gashi ana maganar riƙe ta ta haihu, ta ina da kuma ta yaya ma za ta haihu? Kasa riƙe ta ƙafafuwanta suka yi tsabar rawa, shi yasa ta ɓuya a bayan Khalil ɗin. Taro ya tashi kowa ya watse. Na gama magana fa. Abubakar, a aika mahaifiyarsa gida tare da kayan abinci da jarin sana'a mai kyau saboda ita ce kakar Zabira na shida insha Allah. Modibo, a ƙarƙashin ka za a kula sosai matuƙa matuƙa da Amatullah. Ina fatan nan da watanni kaɗan za a bani Zabira na shida a hannuna. Kallon Amatu yayi a karo na farko da ta saki fuska, dukkaninsu sai da suka buɗe ido saboda ganin murmushi a kan fuskar tasa. Ya ce, "Amatullah, ni Andi Ni ne gatanki, ke da abin da yake cikinki. A cikin Zabira na yi miki alƙawarin baki kyakkyawar rayuwa, ke da abin da ke cikinki, saboda zaluncin da Khalil ya miki da wanda mahaifiyarsa ke shirin yi na cutar da ke da abin da ke cikinki. Don haka na miki alƙawarin idan har ina raye kika haihu, in dai namiji ne sai ya yi mulkin Zabira. Wannan shine babban adalcin da zan miki. Ke ce mace ta farko kuma mutum ta farko da ta shigo zuri'ar Zabira a tarihi. Ki riƙe wannan a ranki. Don haka kar ki bari har abada na same ki da illa ko laifin da zai saka ni takaicin hukuncin nan, saboda cin amana, yaudara da ƙarya ba abubuwan da Andi yake yafewa ba ne ba. Kai kuma Khalil, hukuncinka na ranar da zan ɗaura maka aure da ita. Kowa ya tafi, an gama magana. Hannu Ummi take shirin ɗorawa a kai ta saki kukan baƙin ciki wannan al'amarin. Maddiba ya aiko mata da mugun kallo. Hajiya Maryam ma da ke shirin fasa ihu, Andi ya nuna musu ƙofa. Suna ji suna gani fa suka haɗiye cikin su, ba mai iya jan wani, suka fito babu mai ganin gabanta tsabar tashin hankali. Mahmud ma ficewa yayi ba tare da ya ƙara ko second ɗaya ba. Baba Jamila ta sha tara ta arziki aka kai ta gidanta inda suka tsara komai ko da an zo bincike. Zara aka kirawo, ita ta zo aka damƙa mata Amatu a hannunta, wanda a take a lokacin Amatun ta shiga ranta. Ta kalli Amatun da ke ƙara damƙe rigar Khalil saboda hankalinta da ya tashi gaba ɗaya da al'amarin, saboda ita yanzu ta ma rasa ina aikin da ta zo yi ya je. Sam sun rikita 'yar ƙaramar ƙwaƙwalwarta. Kallon Khalil ta yi tana sake matse sa, tana kuma girgiza kai ta ce, "Dakto, gida za ni fa, na fasa bana." Hannu ya ɗora a bakinta tare da girgiza mata kai, ya buɗe bakinsa da ya gama nauyi, muryarsa na nauyi ya ce mata, "Ki je ki bi Zara, komai zai tafi daidai, ba zan bari komai ya same ki ba, na miki alƙawari, kuma zan samu kawu na yi magana da shi, zan masa bayani yadda zai fahimta insha Allah." Ƙura masa ido sosai take yi, kallonsa take yi saboda yadda da shi da ta yi 100%. Kafin ta ɗaga masa kai ta sake sa a hankali tare da kallon Zara da ke mata murmushi suka wuce. Bayan fitar su, kai tsaye motar Zara ɗin suka nufa suka shiga, ta ja su suka bi ta bayan gefen Modibo ɗin zuwa part ɗinsu da ke da nisa cikin Zabira ɗin, saboda kusan su ne na ƙarshe. Ummi na shiga falonta ta zube a ƙasa tare da ɗora hannu a ka za ta saki ihu. Juwairiya ta yi saurin rungume ta tana kiran sunanta, ita ma muryarta na karyewa da son yin kuka. Hajiya Maryam ma kuka take yi wi wi wi, ita da Nuratu da ke wani irin kuka tana kwantawa a jikin momin tata. Su kam yau wace iriyar baƙar rana ce a gare su. Ko da Zara ta yi fakin bakin flat ɗinsu, motar MD na gurin, tabbacin yana ciki kenan. Fitowa ta yi tare da zagayowa ta buɗe wa Amatu ƙofa, tana murmushi ta ce, "Mu je ko Amatu?" Kallon flat ɗin take yi tana zaro idanu saboda tsarinsa da kuma kyawunsa tun daga wajen ma. Fitowa ta yi motar tana zara idanuwanta kanta, kusan motoci biyar da ke wurin a jere, kowace sai ɗaukar ido take yi. Ta nufe sa za ta shafa, aiko Zara ta riƙo ta tana cewa, "Mu je ciki ki huta, kina buƙatar hutawa saboda hayaniyar da aka yi, gashi kuma kin sha kuka, zai iya taɓa ma lafiyan bebin cikin ki fa, don haka please ki kula." Kallon Zara ɗin ta yi tare da shafa cikinta tana cewa, "Wannan cikin zaki kula da ni ne har ƙarshen rayuwarki fa, idan dai har kina jiran wai na haife sa, don babu uban komai a ciki sai wainar iyami fa ta safiyar yau da na ci." "Magana kike yi?" Zara ta tambaya tana juyowa daga turo ƙofar babban falon nasu. Ƙaƙalo murmushi ta yi ta ce, "A'a, cewa nai fa har na fara kewar babata." Riƙo hannun da Zara ta yi suka shigo cikin falon tana cewa, "Kar ki damu, insha Allah za ki ga jimawa sosai, za ki ga ki ba jimawa sosai za ki ga kin haihu lafiya, sai ki koma gurin baban naki, kafin daga baya sai mu sake ɗauko ki kuma ki dawo nan, shikenan kin zama ta Dr. Khalil ɗinmu." Ɗan sunkuyar da kai ta yi tana ƙaƙalo kunyar dole, tana ɗan murmusawa, sai dai suna shigowa cikin falon ta fiddo idanuwanta gaba ɗaya tare da fara jujjuyawa, tana sakin baki ta ce, "Wayyo Usi, zo ka ga aljannar duniya a gidan nan." Kallon ta Zara ta yi tare da sakin murmushi, tana ƙarasawa ta ajiye gyalenta da keys ɗin motarta, tana nufar kicin ɗin da kanta ta ɗauko ruwa masu marasa sanyi, ta dawo ta buɗe robar ruwan ta zuba a kwaf, ta jawo Amatin.
Da ta zagaye tana ta taɓa duk abin da ya burge ta, tana fiddo idanuwanta tana ƙara kiran sunan Usi. Zaune da ita Zara ta yi tana miƙa mata ruwan ta ce, "Sha ruwan Amatu, kuma ki zauna, kada ki faɗi a wannan zagayen da kike yi. Idan kin huta za ki ga komai a hankali, tunda a nan za ki zauna ki bari ki huta tukunna." Kwankwaɗe ruwan ta yi ta miƙa Zara kwaf ɗin, idanuwanta na kan dining ɗin da ta ga mai aikin Zara ɗin na jera wasu irin manyan kulolin abinci masu ɗaukar ido da.